Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan gabatar muku da wani sabon mining wanda ake samun kuɗi da shi. Wannan mining ne da za ka dinga yi ta hanyar amfani da pick all a nan wurin. Idan ka zo kullum za ka danna pick all sau ɗaya a rana, sai ya baka wani adadi na coins wanda ake kira EVM. Wannan EVM ɗin ma'anan shi ne Ethereum Virtual Machine. Sannan kuma za ka iya yin withdrawing ta hanyar amfani da exchanges su ta Cosmos. Za ka yi linking da exchanges su ta Cosmos ka yi withdrawing. A nan wurin na yi clicking a pick all, sai ya kasance na zo daga 1200 ya koma 1800. To haka nan ake yi, kullum za su baka ƙwara 600. Bayan da fitowar wannan mining ɗin, akwai bincike da na yi na gane cewan bai da matsala, amma kuma ban ba da shawarar mutum ya sanya kuɗin shi. Za ka iya yin samun kuɗi da wannan mining ɗin ta hanyar yin mining kullum kullum, sannan kuma za ka iya yin referral. Link na referral yana a description na wannan bidiyon, za ku iya zuwa ku duba shi kai tsaye ku yi register. So idan ka zo kai sign up, za su baka wani adadi na EVM ɗin nan wanda ya kai 600. Da ka zo kawai za ka danna pick all, sai kuma washe gari ka ƙara dannawa. Wannan shine a sauƙaƙe yadda ake yin mining ɗin nan. Sannan referral code ɗin shine a nan wurin 6PHINC1, 6PHINC1 shine kaɗai referral ɗin. Sannan kuma yana a tare da wannan link ɗin. Da ka zo sai ka yi sign up, ka ci gaba da pick all, sannan kuma za ka dinga buɗe shi ne ta cikin browser. Idan kuma kana son ya dawo a fuskan wayanka ne, za ka iya shiga option, ko idan ya kasance option ɗinka yana a ƙasa ne sai ka shiga, in kuma a sama ne ta nan sama sai ka shiga. So ni nawa yana a ƙasa. Idan ka shiga option sai ka shiga add to home screen. Akwai nan wurin install app waɗansu za ka gani. So kana shiga add to home screen, so sai ka sa Cosmos EVM. A nan wurin sai ka sa EVM, Ethereum Virtual Machine. So in kai add, shi kenan zai je shi a fuskan wayanka, za ka dinga danna shi kai tsaye ya shiga ya buɗe. Wannan shine a taƙaice a game da EVM. Idan kun a bidiyoyi na gaba zan nuna muku yadda za ku kai ga har zuwa withdrawing. Amma wannan shine gabatarwa. Kada ku manta na ce kada mutum ya sanya kuɗi, kasantuwar wannan su ne ake kira meme tokens. Tokens ne wanda sanya mai kuɗi zai iya zuwa da haɗari, sannan kuma idan ya ɗore mutum zai samu riba sosai. To ko da ka yi deciding za ka sanya kuɗi, misali kai ba ka da referral sosai, kada ka sanya kuɗin da kake buƙata da su ko kuma wanda asaran wannan kuɗin zai zama matsala a rayuwanka. Ma'ana kar ka sanya kuɗi da suka fi ƙarfinka ko kuma kuɗi da suke a matsayin ƙashin bayan rayuwanka wanda in ka rasa wannan kuɗin rayuwarka za ta samu matsala. Ba na so a sanadiyan kallon wannan bidiyon ya zama ma ka samu wani matsala. Kuma ina ba da shawara, duk riban da za ka samu to ka yi amfani da riban, amma kada ka sanya kuɗi. In ka samu riba ne da yawa, ka ga wani kaso a cikin riban za ka iya maidawa don ka ƙara samun income da yawa, za ka iya yi. Yauwa. So wannan shine disclaimer nawa a game da wannan bidiyon. Ina maku fatan alkhairi, kuma za ku samu ƙaruwa sosai a wannan mining na Cosmos EVM.